Alhamdulillah, rayuwar duniya jibawan Allah nan. Tun da Hassan ya keta ya tafi gabar. Tun da Hassan ya tafi Saudiya, ki duba jikin shi kamar an zare mishi lakasa kwaf. Duk irin kazar kazar da walwalwal irin nashi, wallahi inda kika san an zare ma Hassan laka jikin shi sagab. Al'amari yace al'amari sha aminiya, na shiga wani yanayi na mutuwar jiki. Dan girman Allah jama'a, kun gani, gani da wani da ya isa wani tsoron Allah. Ku ta tsine wa bawan Allah, dan kaza shege, dan abu kaza, dan wuta, dan to dai gashi nan rayuwa dai. Allah wanda yake so shi yake kira ya je gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya Safa da Marwa, ya dawafi, kuma ya roki Ubangiji ya bashi gafara. Wanda yake son kuma shi yake barin shi anan, shi ma ya addu'a Ubangiji Allah shine ya karɓa addu'arsa. To ku duba daga shasin ya tafi, jiki ya mutu sadab, sai ku zuba ruwa a ƙasa. Wannan ba sha ba ku yi ba, ku zuba ruwa a ƙasa ku ta burge tashin hankali. Ki duba Hassan ya tafi, jikinsa sai ya bawon Allah sanyi lalau. Jama'a, kun san me yake faruwa ku a rayuwar duniyar nan? Wani abun fa wallahi, wani abun idan mutum yayi ko wallahi a rashin sani ne, rashin sani ne. Wani ko kana da ilimin wani abun, to ba kai matakin wani abun ba. Wani abun wallahi a cikin jahilci ake yin shi. Da a ce wani ya san abin da wani ake yi a wani guri, wallahi tallahi da wani abun bai so mai yin shi ba. Kuskure ne. Mutane da yawa idan kuka suna abu, wallahi tallahi wata ma jahila ce, bata zuwa makaranta ba. Wani kuma shi ma bai san hanyar makaranta ba, bai san ya abin yake ba. Wani kuma ya je makarantar bai yi mu'amala da wasu mutanen ba ne. Shi yasa a rayuwar duniya, baran baku labari, har in kana da wani yanayi kamar wani yanayi haka, to kar ka yi kuskura ka yi kawance da masu yanayinka. Kar ka yi kuskura yi kawance da masu yanayinka. Ƙara dilmi da kai da su yi, tafi can wata uwa duniya, ka samu mutane nutsatsu, masu hankali, masu nutsuwa, ka yi zamantakewa da su, ka yi nutsuwa, za ka fuskanci inda rayuwa mai kyau take. Ai ba mutum da ya asara ya faɗi ya dilmi ya yi birgima tashin hankali, wanda in ke karuwa ce ki tafi yan gurin yan uwanki karuwai, to ƙara dilmiya ki da su yi. In kai ɗan daudu ne, tafi gurin yan uwanka yan daudu, ka yi zamantakewa. Wallahi asara za ka yi, ba ka more ma duniya ba, ƙara dilmiyewa za ka yi. Kuma kusan menene mutanen da ake cewa wani kar ka yi mu'amala da wani, wani kar ka je gurin wani, wani mai isa kake jin wani ɗan iska ne, to wallahi la shine mai hankali a rayuwar duniyar nan. Duk wani ya ja wani ya ce wani zo mu yi zamantakewa, zo guri na, zo ga inda ake, ga inda ake, to ya fi ku dabara, shine na Allah. Shiriwa mutum zai yi. Yau idan aka ce wani ni mai kyau ne, zo kai mummuna, zo mu zo na zo in koya maka kaza, kai kaza, ka bar kaza, kai kaza, ka bar kaza, to wallahi ni ne nagari, saboda na fitar da kai daga cikin wani tashin hankalin. Kuma duniya ƙara kwaɓewa take yi. In aka ce za a bar mutane su tolan toyi su ta shirme, ba za a ja su a jiki ba. Wallahi tallahi jama'a, ku ji tsoron Allah. Shi yasa ku dubi ƴaƴaye, ku dubi yara ƴan shekara 10 a TikTok, a social media, sai jirme suke yi. Wani ma idan na gani sai ya ce Allah sarki, wani yaron abun tausayi. Ku dubi ƴaƴayen ƙanana inda suke karuwanci. Ƴaƴayen ku ƴan shekara 17, domin inda suke karuwanci, ƴan shekara 15, to kun tsine mana. Shi yasa ne bidiyo na ce ni ko ɗan uwana ne ya kalle ni ya zage ni, wallahi tallahi ban yafe mishi ba. A ranar gobe kiyama sai Allah ya tsaya da ni da shi ya mana hisabi. Wallahi tallahi ban yafe ba. Ban ci ba, ban je inda ake ci ba, ban je inda ake sha ba, ban je inda ake zubarwa ba, ban je inda ake koshewa ba, ban taɓa kamai ba, na kama kaina na riƙe. Duk mahalukin ko ɗan uwana ne ya zage ni, Allah ya tsaye da ni da shi da ranar gobe kiyama ne mana hisabi. Jama'a, ku ringa nutsuwa wallahi.